Yanzu na san duk kun sani gwamnoni da da suka kyamaci wannan abun, ko ba haka bane? Har muka zo nan muka yi huɗuba muka ce kaso 75% na fitintunun ƙasarmu matsalar suwaye ne? Gwamnoni ne. Don haka tun da ya zama ba sa goyon bayan wannan abun, to akwai wani interest ɗinsu da suke karewa, ba mu yarda da su ba. To an je an zauna da gwamnoni, kuma sun fito sun bayyana cewa yanzu sun gane cewa wannan abun ba wata matsala, don haka suna goyon bayansa, balma kusan za a yi passing ɗinsa a cikin kwanakin nan. Amma tsakaninku da Allah, wani malami ya fito tun daga kan waɗanda suka caccaki Barau Jibrin, wa ya fito kuma ya caccaki gwamnonin? Mala Yakubu. Eh, gaskiya ne. Su yanzu sun fito, su suka yi approving cewa sun yadda sun goyi dama su kaɗai suka rage. Inda sun ci gaba da tsayawa akan matsayinsu, wallahi ba za a yi wannan abun ba. Haka ne, Malam Yakubu, ko ba haka bane? To yanzu sun fito sun goyi ba cewa lalle sun fahimci akwai alheri cikin abin, don haka za a yi. To muna sauraron waɗanda suka sassaki Barau Jibrin saboda ya fito tare da shi, ya fito ya barranta. To yanzu ga gwamnoni ƙarar sun yi taro, an nuna sa a Abuja, kuma sun tabbatar da cewa suna goyon baya za a yi. To muna jira mu ji bayanin da za su yi. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi, malam. Mutane ba sa son gaskiya. Muna jira wallahi duk malamin da ya caccaki wancan bawan Allah, kuma bawan Allah nan ya fito ya barrantar da kansa daga kai, yanzu bai fito ya caccaki gwamnoni ba, to za mu ji shi kuma waye ne. Kuma wannan flashin ne, sai ranar Juma'a zan yi jawabi insha Allahu ta'ala. Sannan daga ƙarshe jama'a, shin da Allah mas'alar Quranic Festival ko Quran Festival da mas'alar tax reform ita ne ya kamata ta dame mu a ƙasar nan, ko kuma mas'alar tsaro? Matsalar tsaro da talaucin da mutane suke fama da shi, shi ya kamata ya dame mu. Haka ne jama'a, ko ba haka ba? Musamman kuma ta tsaro, domin shi talauci in kana zaune lafiya ai yana da sauƙi, amma a ce ba ka da shi kuma rayuwar ma ba za ka yi ba. Jama'a, akwai bala'i ko babu bala'i a cikin wannan? To yanzu wanda suka rage suke magana akan matsalar tsaron ƙasar nan malamai ne tsiraru akan me? Akan yatsu. Sauran duk ba ruwansu, saboda ba 'ya'yansu ake kashewa ba, matansu ake kashewa ba. Na sha faɗa cewa in kana so ka gane girman wannan matsalar ta tsaro, ka dinga dangantawa cewa naka aka kashe, to nan ne zaka gane girmanta da kuma bala'inta. Amma duk lokacin da kake kallon matsalar wasu ta shafa, kai bata shafe ka ba, na rantse da Allah ba za ka taba ganin girmanta ba. Abin da ke faruwa, malamai sun kasu kashi biyu akan wannan matsalar a halin yanzu. Shine malaman da suke ganin ya kamata a samu waɗannan 'yan ta'adda a yi sulhu da su. Saboda me? Saboda a bayyane ya nuna gwamnati ta gagara shawo kan wannan matsalar da ƙarfin soji ko ma da menene. Wasu malamai kuma suna nan suna ta taratsi a cikin social media cewa ba za a yi sulhu da waɗannan mutanen ba, kawai a buɗe musu wuta. Don Allah jama'a, da waɗanda suka ce a zo a yi sulhu, a dalilin haka ake samun result na ana samun 'yan ta'addan nan suna sake mutane kuma sun rage kama mutane da kashe su, da waɗanda suke taratsi akan cewa ba magana sulhu da 'yan ta'adda, ina fata kuna fahimtar magana, wannan kuma yasa su 'yan ta'addan suke ci gaba da kashe mutane. Don Allah, wa ya fi zuwa wa da al'umman Najeriya alheri?
Wanda suke cewa a
Wanda suke cewa a yi sulhu, saboda shi wanda ke cewa a yi sulhu ya zo da result. Ni ɗin nan da nake maka magana, ina sane da an saki kusan sama da mutum 200 a dalilin sulhu da waɗannan mutanen, wanda kuma da gaba ɗayansu sun yi declaring ɗinsu a matsayin za su kashe su. Ba yadda za a yi Allah ya ce sulhu alheri ne, kai ka zo ka ce mana ba alheri bane, mai yadda da kai. Allah ya ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan, ya ce fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulhun, sai ya ce wa sulhu khairun wa uhdiratil anfusush shuh. Wannan ayar fa jama'a an sauke ta ne akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ɗaya daga cikin matansa, wanda yanayin halin da su tsinci kanta a ciki sai take fahimtar kamar tsufanta ya sa Annabi kamar yana ɗan baya baya da ita. To ita kuma ba ta so Annabi ya sake ta, saboda in Annabi ya sake ta ta mutu ba a ƙarƙashin annabta ba, to tana ganin wannan ɗaya daga cikin manyan asara da za ta yi kenan a duniya, kuma haka ne. Don haka sai ta nemi da sulhu da Annabi cewa ba lallai bane sai yana zuwa ɗakin ta don biya mata buƙata, tun da tsufa ya riga ya kama ta.
Amma ita roƙon arzikin da take, don Allah Annabi ya ci gaba da barinta a matsayin wa? Matar shi. Sai Allah ya sauke wannan ayar, ya ce wa in imra'atun, idan wata mata, khafat min ba'liha nushuzan, tana tsoron wani kudindine daga mijinta, ma'ana tana ganin mijinta zai iya rabuwa da ita, au iradan, ko kuma ya kau da kai ya rabu da ita saboda yanayin rayuwarta da yanayin tsufanta ya kai kamar bai jin buƙatar ta ko sha'awarta a cikin zuciyarsa. Sai Allah ya ce fala junaha alaihi ma an yusliha bainahuma sulhan, babu laifi su zauna su yi wata yarjejeniya, su yi sulhu a tsakaninsu, cewa to ni dai na fahimci cewa na riga da na yi kwalafsin, shi yasa kake dan baya baya da ni, amma ka sani a matsayina na matarka haƙƙi ne ka shigo ɗaki na, to na yafa wannan haƙƙin, amma ka dinga ka bar ni a matsayin matarka har in koma ga Allah in zama ina da miji. Jama'a, kun fahimci magana? Musamman miji irin waye? Irin Annabi Muhammadu. Sai Allah ya ce wa sulhu khairun. Shi fa sulhu da kuke ganin sa a duk inda aka je aka dawo, menene shi? Alheri ne. Dan Allah, akwai wanda zai zo ya ce mana sulhu sharri ne, mu yadda da shi? Who are you, Basilin? Waye ne kai kuma da za mu saurare ka? Na fata an fahimci magana. To mu bar wannan. Ga sulhul Hudaybiya. Sulhul Hudaybiya, babu wani sulhu da aka taɓa yi na zalunci a doron ƙasa irin sulhul Hudaybiya. Annabi ne ya sulhu da kafiran Qurayshawa. Idan ka ji dokokin sulhun, kai ma a nan sai ka fashe da kuka, saboda an zalunci Annabi da sahabbai. Domin sharadi aka yi cewa duk musulmin da ya shiga hannunsu to ba za a sako shi ba, ko dai ya yi kafirci ko su yanka shi. Annabi ya ce ya yarda. Su kuma duk kafirin da ya shigo to a dawo musu da abinsu. Annabi ya ce ya yarda. Yasa Sayyidina Ali da aka gama rubuta takardar, ina fata an fahimta, ko kuma aka ce a rubuta takardar, Sayyidina Ali shine sakataren manzon Allah. Annabi ya ce Ali rubuta, hadha ma salaha Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kufara Quraishin kaza kaza. Aliyu ya tsalle ya jefar da takardar, ya wurgar da alƙalamin, ya ce na rantse da Allah ba zan yi wannan rubutun ba, domin wannan sulhun zalunci ne. Manzo Allah ya ce ba ni nace maka rubuta ba? Ya ce ni dai ba zan rubuta ba, saboda ransu ya ɓaci. Sahabbai wani kuka yake yi saboda an rubuta sulhu, Annabi ya ce ya yadda da sulhun, don haka tun da Annabi ya yadda, wallahi kowa dole sai ya bi. Wannan bakin cikin da wannan takaicin yasa suka rushe da kuka, suka ce su ba za a yi wannan sulhun da su ba, ba za a rubuta wannan abin da su ba. Annabi ya ce ni kuma na ce a rubuta. Don haka daga ƙarshe wallahi Annabi shi ne ya tambayi Sayyidina Ali ina ne inda zan sa hannu. Aka rubuta dole. Ya ce ina gurin sa hannu? Ya ce gahi. Ya miƙa manzan Allah alƙalami, Annabi ya rubuta ya sa hannu, ya ce wa kafa billahi shahida, Allah ya isa ya zama shaida. To kun san me ya faru? Sai aka samu wasu musulmi sai suka tsaya tsakanin Makka da Madina. Duk wanda ya taho, aka kuma rasa gane su waye ne. Duk wanda ya taho, in musulmi ne su masa fasin ya wuce ya tafi gurin Annabi, in kuma kefero ne sai su danne kasu yanka ka, ba ruwansu. To sai ya zama ba dai mutanen Annabi ne ke kashe mutane ba, kuma an kasa gane su waye ne. Jama'a, kun fahimci magana? Shi Annabi ya cika alkawarinsa. Har an samu wasu ma da suka shigo Madina, Annabi ya ce ba zan zama dattijan banza ba, don haka maza ku koma. Annabi ya mai da su. Sahabbai ransu bai musu daɗi ba, amma Annabi ya ce haka za a yi. To daga ƙarshe su da kansu kafirai da suka ga abin babu ci, su da kansu suka dawo suka ce sun fahimci wannan sulhun bai yi ba, a warware shi. Annabi ya ce ba na gaya muku ba? Kaga Allah ya ƙwace su da haƙurinsu. Jama'a, kuna fahimtar magana? Sannan ga aya, Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, sai ya ce me? Fa aslihu bainahuma. Idan aka samu ɓangare guda biyu suna faɗa da junansu, wasu sun ware sun ɗauki bindigogi suna kashe junansu, Allah ya ce ku musu sulhu tsakaninsu, ku shiga tsakani, ku gyara tsakani. Jama'a, akwai wanda suka ɗauki makamai suna kashe ƴan uwansu musulmi ko babu a Najeriya? Akwai. Allah ya ce to in an samu irin wannan, ku kira su a zauna a yi sulhu. Sai Allah ya ce fa in bagat ihdahuma alal ukhra, idan ɗaya ta zalunci ɗaya, ma'ana wancan ɓangaren an nemi su zo a yi sulhu sun ƙi, sai Allah ya ce faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillahi. To ku yaƙi wacce ta ƙi yadda a yi sulhu har sai ta dawo zuwa ga al'amarin Allah. Fa in fa'at, sai Allah ya ce in suka dawo cikin al'amarin Allah da sulhu, Fa aqsitu bainahuma bil adli, sai ce me? Wa aslihu. Ku yi musu adalci tsakaninku da Allah, Allah yana son masu adalci tsakaninku. Aya ta zo ta falle bayani dalla dalla. In ma ka ce wancan akan mace ne da mijinta, to wannan akan masu yakar junansu ne, kuma Qur'ani ne duka. Ina fata an fahimci magana. So kaga babu yadda za a yi mu mu ce sulhu ya fi, kai ka zo ka ce mana bai fi ba, sai ka kawo mana ayoyinka kai ma. Mu yanzu ga namu, mu waɗannan su ne muka dogara da su cewa sulhu ya fi, kuma sannan mun gwada mun ga amfaninsa, domin an sake mutane da yawa a dalilin wannan sulhu. Amma matsaloli ne na tsaro, wani abin za mu ɗan haska ma ne, ba za mu gaya maka detail abin da ke faruwa ba, dan ba kai ka saka mu wannan aikin ba. Ina fata an fahimci magana. Ko ba kai ka gayyace mu ba da shawara ba. Wanda suka gayyace mu ba da shawara, mun je mun ba da shawara, kuma ana ganin natijar abun. Sannan ko kun san wani abu, na rantse muku da Allah, da yawa daga cikin 'yan ta'addan nan suna so a yi sulhu da su, su ma abin ya ihe su. Amma matsalar da ta faru shine, a baya gwamnatocin baya da suka wuce, sai an je an yi kaman za a yi sulhu, sai an yi sohe su cika alkawarinsu, amma wallahi su a gagara cika musu alkawari.
Ne yanzu ma na ji malam Asad suna yana cewa su sun cika nasu, amma kuma ɓangare ɗaya ɓangaren sun cika.
Sun gagara cikawa. Waɗannan 'yan ta'addan da kake gani, duk da kana ganin su a jeji da bindiga, wallahi suna da wata miza guda biyu. Mu mun gwada mun gani. Na farko, wallahi zai wahala su yi ma ƙarya. Duk abin da suka gaya ma, in ka bincika, wallahi gaskiya za ka same shi. Na biyu, wallahi ina gaya muku wannan maganar, wallahi idan kai alkawari da su, ba za su saba maka alkawari ba. Amma ga wasu bayanai. Na farko, bari in nuna muku wasu hotuna. A cikin satin da ya gabata ɗin nan, a Naija aka je aka kashe al'ummar Fulani. Na faɗa muku a nan cewa da yawa daga cikin matsalolin tsaron nan, wasu abubuwan provoking ɗin mutanen nan aka yi. An zalunce su a wurare da yawa, kuma wannan abin ya jima yana faruwa. Sun ga ba su da wata mafita ne da ta wuce su ɗauki makamai, da haka suka ɗauki makamai suka shiga jeji. Yo kai ka gaya mun, duk 'yan bindigar da suke Najeriya, don Allah me ya kawo ɗaukar su bindiga? Ba zaluncin al'ummar mu ba da shugabanninmu? Ko ba haka ba ne? Ko Boko Haram da kake gani ta faru, wallahi baga cikin manya-manyan dalilan Boko Haram shine zaluncin al'umma da kuma zaluncin shugabanni. To ka je ka samu waɗannan mutanen su gaya maka irin ta'addancin da ake musu, a ƙwace shanunsu, a kashe su, a kashe 'ya'yansu yara ƙanana. Akwai kisan da aka yi a nan ne ji al'ummar Fulani aka kashe jama'a. Wani daga cikin 'yan ta'adda da bakinsa yake cewa tun da ya ɗau bindiga bai taɓa yin irin wannan rashin mutuncin ba. Bari nuna muku, bari nuna muku, mu ba kazar agric ba ne, ba ma yin koyi da zakara. Ko da haka kai hankali da ni, kar ka ga ina magana ka ɗauka cewa kawai magana harbati. Ai mun jima da nena maganar harbati. Ai don abin da za mu faɗa yanzu, wallahi tallahi sai mun tabbatar da hujja da dalili mai ƙarfi kafin mu faɗe shi, saboda mun lura mutanenmu ba sa lissafi a cikin al'amura. Kawai abin da suka ji ya musu a son zuciyarsu shi suke magana a kansa. Amma maganar gaskiya ita ce, maganar gaskiya ita ce, dole ne ka tsaya kai wa mutane adalci, ko da ko suna da matsala, ko da ko suna da matsala. An yi alkawari da mutanen nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, an saba musu alkawari, amma su sun cika. Wannan ta sa sau da yawa sai an yi sulhu. Yanzu ko kun san Bello Turji ya nemi ai sulhu da shi? An marta yin sulhu, ya yadda, amma aka zo aka warware magana. Kai baka san da wannan ba. Kuma sannan sulhun shi ya fi ko kuma a'a abin nan. Sannan barin gaya muku, ko kun san yanzu a cikin 'yan ta'addan nan akwai waɗanda suke yaƙar Boko Haram? Suna nan suna yaƙar Boko Haram a cikin jeji. Kuma dan Allah in tambaye ku, shin da fitinar Boko Haram da fitinar 'yan ta'addan nan, wacce ta tafi bala'i? Ta Boko Haram tafi bala'i, saboda su ba kuɗinka suke nema ba. In dai suka kama ka, wallahi ko kai ne ladanan anguwar ko wajen kalmar shahada, sai sun yanka ka. Kuma komai biloniyar ɗinka, za su karɓi kuɗinka kuma za su kashe ka, don su a gurinsu kai ba musulmi ba ne. Amma su waɗannan in sun kama ka, matuƙar suka nema abu ka ba su, za su sake ka ko ba su sake ka ba? Dan Allah, wata fitina ta fi muni a cikin waɗannan guda biyu? Ta Boko Haram ta fi bala'i. Ita fitina ce wacce take da alaka da aƙida, kuma kowa ya sani cewa duk abin da ya zama aƙida ne, to warware shi wallahi tallahi sai an yi a hankali. Ka je ka karanta littafin Alfitnatu Bainas Sahaba, ka je ka ga fitin abin nan, tattaunawar Abdullahi dan Abbas da Khawarijawa. Na rantse da Allah, kai kanka kana karanta kissar jikinka na rawa.
Saboda Abdullahi dan Abbas da ya zo musu, da aka tura shi ya je ya tattauna da su, da ya je ya ce musu "Assalamu alaikum wa rahmatullah," sai suka ce "Marhaban bika." Ba su ma yadda musulmi ba ne, barantana su yadda sahabin Annabi Muhammadu ne. Wannan fa ita ce irin aƙidar Khawarijawa da Boko Haram. Dan Abbas, ɗaya daga cikin manyan sahabban manzon Allah, sallama ya yi musu amma suka amsa mar da marhaban, saboda ba su yadda ma musulmi ba ne.